Sakamakon da ita ƙungiyar zaɓe ta ba da, ta ba da shi bisa abubuwan da suke zo mata. Kowane ɗan takara shi ma doka ta ba shi damar na ɗaya ya samu wakili a kowace rumfar zaɓe. Na biyu, wakilin shi ya kawo mishi sakamakon zaɓen da ya fito daga wannan rumfar zaɓe. Na uku kuma ya yi lissafi, ya yi ƙididdiga bisa abin da ya samu bisa sauran abokan takarar shi suka samu. To alhamdulillahi, sakamakon da muka samu sai mu wa Allah godiya kuma mu ƙara wa jama'ar ƙasa godiya. Wanda wakilanmu suka kawo mu ya ba mu cewa wato ni ne na ci zaɓe. Na samu a cikin kashi 100 na samu kashi 50.30. Shi abokin takarata ya samu a cikin 100 ya samu kashi 49.7. Alhamdulillah, ina ƙara maimaitawa jama'ar ƙasar wannan godiyata da wannan goyon baya da suka bani bi da bi. To a taƙaice abin da zan ce shine lalle mun gano da an yi argiza da yawa, musamman ma wajen yankuna na arewacin jihohinmu, arewacin Tawa. Akwai kuma inda aka yi argiza da yawa wadda ta wuce iyaka. To gashi dai a taƙaice.
Ba ku amince ba da sakamakon zaɓen da.
A sakamakon wannan mun yi watsi da shi, saboda wannan muka kai wannan ƙararrakin tare da hujjoji. To ai wajibi ne mu kai ƙara tare da hujjoji.